Turƙashi, Yakubu Producer ya tsinewa Maryam Yahaya, miliyan 100 ba ta jari, cewar Gfresh. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu, za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya faɗa cakwalkwalin cakwakiyar masana'antar TikTok, inda a yanzu shi bidiyon shi ne ke trending. Na wannan shahararren producer na masana'antar Kannywood, wato Yakubu Producer. A yanzu fa ya fito inda yake tsinewa wata sabon shiga a Kannywood, inda yake tsine mata bayan da take zuwa gidansa da wani irin shiga wanda tsarin addinin Musulunci bai zo da shi ba. Inda dai shi Yakubu Producer yake magana akan cewar ita fa wannan yarinya za ta iya jawo masa masifa da bala'i a cikin gidansa, inda ya ƙara da cewa ba ma kaɗai gidansa ba, har da anguwar da yake zama. Hakan za ta iya janyo mai a daina ganin mutuncinsa, inda dai ya tsitsine mata. Daga bisani za ku ga faifan bidiyon Gfresh Kano State Material, inda yake magana akan cewar miliyan 100 ba ta jari, inda dai ya yi dunkulalliyar magana, kuma dai muka hango shi a wani tafkeken gida da ake ginawa, inda a hasashen 'yan comment section suke magana akan cewar ai wannan gida na Gfresh ne. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gani idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Comment ɗinki a Facebook, to ki kiyaye ni. Ba na cin mutuncin mutum sai mutum ya shiga gona ta. Ki kiyaye ni, kake ƙara min wannan bad comment a Facebook, ina kallon ki. Jama'a, dan Allah ku tsaya ku yi mana alƙalanci abin da yake faruwa. Wannan labari a true love story ake cewa ko, to labari na gaskiya ne wannan. Akwai wata da take ta damu na, ta shiga harkar fim, za ta shiga harkar fim, za ta shiga harkar fim. Na ce to kin ga dokar harkar fim, sai kin je kin risa da hukumar tace fina-finai na jihar Kano. Sannan ki zo ki risa da ƙungiyar MOPPAN na ƙasa. Sai ta ce tana so ta risa da kamfani na, ta risa da kamfani na. Da ta zo ta risa da kamfanin, tana tafiya kan hanya sai na bi ta a baya. Sai tana cewa, "Me lambar ɗakin naka? A ina za mu haɗu da kai?" Ta taho daga jabjab haka, duk jikinta da abu da haka, ka gane? Na san anguwa akwai masu ɗan ganin margo mu ganin mutunci na anguwa mu har yanzu ba za a ce baki ɗaya ba a ganin mutunci na anguwa ba. Wallahi akwai masu ƙaunata, masu ganin mutunci na anguwar mu. Ta zo ɗin nan sai aka ce da ganin wannan gidan producer ta zo. To dan Allah, wannan ba mu na shaida bace ba wannan? Eh, kawai ke ban miki kawalci ba, ban ce ki zo gidan unguwarmu da irin wannan kayan na banza na wulakanci ba, ki zuba mun da mutunci na. Dan ba dai Allah ya sa dai sun san cewa ni ba dan tasha ba ne, ba dan iska ba ne ba. Tana tafiya da ta zo gidanmu ɗin nan, ta daga waya ta samari ta fi guda 10, tana kana ina. Na ce to wannan yare haka Allah ya ɗale yar hau irin wannan. Dan Allah ba ku ban damar cewa yanzu saka wannan a cikin fim, tsinanniya, shegiya, bakin wuta. Eh, tun baki zama celebrity din bakin fara hauka. Da ta gani wai Allah ya isa, tun da ka kira ni aiki sau ɗaya baka ƙara kira na fim ba. To da har zan bata amsa, sai na bata amsa suna za ta yi. To amma raddi da jan kunne nake gaya miki wannan, wallahi ki kiyaye ni. Kuma ba ke ka saka min kuɗi ba, saurayinki ne saka min kuɗi. Ya zo ya karɓi kuɗin a hannuna in bashi kuɗin sa, tunda ina ji yanzu ma kun yi baram-baram da shi, tunda ke kariya ce, taxi no garage ce ke. Ki nemi comment, me ake cewa, comment, bad comment a cikin account ɗina. Zan zo in saka hoton ki, in zo in zuba bayanin, kuma in ƙarya nake yi, duk abin da za mu yi da ke, tunda ke kariya ce. Da ta zo gidan mu nan ta yi waya da samari maza maza sun kai guda 10. Ke ke kaɗai, ke ke kaɗai, tun kan ki je ko ina baki tafasa ba za ki ƙone. Jaka kariya irin ki, shegiya irin iska bakin wuta, eh, mara kamun kai. Irin ku ne ake zagin yan fim, ana cewa yan fim ba su da kamun kai. To tun daga shigowa ki ma ki nuna ci alama ta ke yar iska ce ke. Kin gane? Akwai wasu masu zuwa gidana. Akwai dokokin da suka, ina da dokoki dama a kamfani na, nakan ce ni ba kawalci nake muku ba, da kuma zan neme ki ba. Yauwa, saboda ina da matar da nake da ita mai mutunci ta aure nake da ita ni, da kuma wacce zan aura kwanan nan mai mutunci. Ba za a dangane da mutanen banza irin wannan abu ba, ku zo ku kashe min aure na ko ku ci min mutunci. Wallahi tun kan tashi in me ma an mana kawalci in ya samu, ai ba bakin ciki tsakanin mu da kai, sai ai dividing. Haka nake ba, haka na shigo fim ba, ba kuma haka na shigo media ba ni. Yauwa, in kin zo da zumba ki iskanci, to ki can wajen, mu ba ma ɗaukan yan iska mu daman. Shege Baba Lola ɗan iska ya ce tsoho ne. Wallahi ban sa filta ba a fuskata, ban sa filta ba. Wai tsoho ne, kaza kaza kaza. Yanzu dan Allah ka zo ka bidiyo irin wannan ba filta, in zo in bidiyo irin wannan normal, dan Allah a zo a ga waye. Sai an jima. Ina ma so su ba mu talla.
Kamfani ko wani masana'anta. Akwai ci gaba wannan labarin, akwai season 2 ɗinsa ɗin nan, wanne wannan kuma wannan ya faru ne, na rantse da Allah ya faru ne irin wannan abin da nake faɗa. Ba kuma kwanta ba ne, ba wasa ba ne, abin da ke cikin ƙasan zuciyata ne ya makale min a zuciyata. Wai in ka walcin ne ma kai mana mana, ai na kalle su ne haka na ce to wannan ba zan muku rijistar kamfani ba, kuma kai ku hukumar ta bana ba ne. Na cuci kaina, na cuci harkar masana'antar Kano. In na kawo annan ko me za ku bani wallahi. Tun daga nan dan ƙara gane su ba. Shine wai ita wani fassin sai a hawo kan in ka haka mutu ba zan yafe maka ba, ka sa tunda ka kai ni fim sau ɗaya ba ka ƙara kai ni fim ba. Na ce to ai sau ɗayan ma tsautsayi ne kan ki zo ki wannan ɗaukan magana a unguwarmu ne yasa na kai ki. Amma tun na san cewa ke bakin wuta ce tun kan aje ko ina, matsiya ce, kin fara nuna halinki, ba zan ci amanar masana'antar shirya fina-finai ba. Na cikin ma so muke Allah ya raba mu da su lafiya. Kuma kullum faɗa muke musu akan a sa kayan mutunci, a rufe jiki, a abubuwa na sunna inda ya dace da al'ada da kuma hukumar tace fina-finai namu na jihar Kano. Don ba zan ci mutuncin hukuma ba, domin ina bin bayan Abba El Mustapha, mutumin kirki ne, mai karama, mai mutunci, kuma mai san addini ne, kuma dan gargajiya ne. Saboda in muka kawo 'yan iska cikin harka a ƙara lalata harkar, to ƙarshe ko mun mutu sai an samu matsala akan kabari. Yauwa, ba so su ba da tallan kamfani, za ku iya taɓa ma'aunar namba 081 033 so biyar sai 48 a ƙarshe. Yauwa, kuma in kin ji haushi ki mun raddi, zan miki raddi na biyu wallahi, kuma sai na sa hotonki in ga wanda ya tsaya miki dan uwan babanki.
Miliyan 100 ba ta jari. Ɗan TikTok baya talauci. Matso daga nan mai kyamara. Miliyan 100 ba ta jari in jiwa in ji ni Jifar Charlemagne Kano State Material. Kun san wannan gidan nawa ya? To na ɗan TikTok ne. Na ɗan TikTok ne. Ɗan TikTok ɗin ma wanda yake da wannan gidan ɗan wahala ɗan TikTok. Kun gane? Lura daga nan wajen mai huta an mai gadi kenan. Yawwa, miliyan 100 ba ta jari ɗan bura uba. Ni na fi ƙarfin a kama ni akan miliyan 100. Aminu J Town ya fi ƙarfin a kama shi akan miliyan 100. Ya fi ƙarfin naira miliyan 100. Kuma mu mun san miliyan 100 ba ta jari. Saboda wannan gidan ni ma ina da kaman shi ba. A Kano na fara ɗora bene na. Ni ma ban gaya muku ba ne. Shi dai J Town ya riga ya yi rufi ne na sama. Saboda haka nan gidan Aminu J Town ne yau Juma'a. Saboda haka kun gani shago shage. Miliyan 100 ba ta jari. Miliyan 100 ba ta jari. Ga wani ya ce wai miliyan 1 ma tana jari. Lalle ba ka da hankali. Ka zo gidana J Town.
Na'am.
Me ka gani a fridge?
Nama.
Zabo.
Zabo.
Zabon miliyan 1 nake ci duk wata guda. Duk wata sai na ci naman zabo Na miliyan 1.
Na 1 million. Eh.
To ta yaya za a yi kuɗin zabo ya ma jari?
Ba zai jari.
Ta yaya za a yi kuɗin zabo ya ma jari?
Kai G Fresh ba mai kuɗi ne. Kuma na rantse da Allah da Annabi ko yasa kaga matan TikTok sai ihu, sai ka san yanzu kowace yarinya so take ka aure ta, saboda an ga duk wacce ka aura shaf shaf za a ga yarinya ta canja ta dumurmure.
Ni ba ban san talauci ba, sannan kuma ban iya wa mata in aure ki miki bakin ciki ba.
Baka san ta ba. Gaskiya ne wannan, ni ne calinka. Bai san talauci ba.
Yau. Yan TikTok na Kano yawanci suna karɓar wuta.
Musamman su Aminu Kano sai dan uwana. Takwarana kai. Takwarana ya kamata ka haɗa kanka ka dawo garin nan. Ai sai lena.
Zan ɗauko mutum uku a wannan kasan ɓangaren wancan program ɗin na sheyi. Zan ɗauko mutum biyu ko uku daga Kano. Ni da Kano dama sai dai in je in muku haka. Hi.
Ka bar mahaifarka.
Hi. Yan TikTok ɗin Kano ko ka gane ne musamman ma J-Town, in mutum yana son ya ci gaba ko sai ya cire jin haushin wani, hasadan wani, Kyashi.
Wallahi, ai, suna karɓar wuta. Hasada. Kyashi. Munafurci.
Surutu. In ni na wuce ka, in ni Allah ya bani na kai wani matsayi a TikTok ɗin nan, na share mutane da yawa.
Ka yadda na fika. Gaskiya.
To ai ba wai kai ma sai ka je kai addu'a kuma sai kai hard work. Sannan kowa akwai irin sa'a shi da irin destiny ɗinsa. Wallahi babu mai cin mun.
Babu.
J-Town, kai ka san shekara 4 a TikTok ɗin nan, mace da namiji, kai ko kai baka kawo kaina ba.
Masu sauraron mu, ba tare da ɓata lokaci ba a nan muka ƙarƙare shirin, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda Yakubu Producer ya tsitsinewa wata inda ba a san ko wace ce ba dai, amma bai ɗora hotonta ba ko kuma dai wani alamu da ya bari.
Amma dai a hasashe fa ana ganin tamkar cewa wata sabuwar shiga ce a Kannywood, inda take so a saka ta a fina-finai. To ita dai yanzu ita baiwar Allah nan tana yin wata irin shiga ne wanda addinin Musulunci bai zo da shi ba, kuma tana zuwa gidan Yakubu Producer domin ya sa ta a fim. Shi kuma hakan ne yasa yake tsine mata. Sannan kun ga yadda G-Fresh Kano State Material aka hango shi da babban amininsa, wato Aminu J Town, inda suke hira akan cewar a yanzu fa mutum idan yana da miliyan 100 to gaskiya fa ba za ta taɓa mai jari ba inda a jihar Kano yake. Inda kuma aka samu wani ɗan comment section yake so ya kunna G-Fresh, inda ya ce ai miliyan 1 ma za ta iya yin jari. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.